Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allahu a wannan bidiyon za mu yi magana akan matsalolin fata, kasantuwar yanzu mun zo yanayi na sanyi, mutane da dama suna fama da matsaloli na fata, mutane da dama suna fama da matsala ta fata, suna fama da yanayin matsala na fata, ko ƙuraje a fuska, ko kuma tabo a fuska, ko kuma dai wasu matsaloli dai a fuska. Mutane da dama sukan fama da irin waɗannan matsalolin sakamakon yanayi ya zo na sanyi, wasu yawan bushewa, wasu kuma yawan ƙuraje, wasu kuma ƙurajen suna mutuwa sai su bar musu tabo. Duka akwai irin waɗannan matsalolin a tare da mutane. To wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan fa'ida mai amfani, fa'ida mai tasiri wadda za a iya amfani da ita domin magance matsalolin sanyi, matsalolin fata cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda kamar a baya mun kawo cewa idan mutum yana so fatan shi ta yi kyau, fuskan shi ta yi haske, ya zamana yana da farin jini, domin kuma kyan fata fa yana ta'allaƙa da kyan fata, kyan fuska na hasken fuska na baɗini na farin jini, wanda mutum zai kalle ka ya ce ai fuskarka ta yi kyau. Yana da alaƙa da wannan. Wanda hadisai da dama sun zo cewa idan mutum yana fama da matsalolin fuska, ko kuma fuskan shi tana yawan tattarewa, wrinkles ake cewa, ko kuma fuskan shi tana yawan ƙuraje, ko kuma fuskan shi tana yawan yin tabo, lokacin da ya kammala alwala ya wanke fuskan shi da sauran ruwan alwala, yana daga cikin abubuwan da suke wanke, suke gyara fata. Sannan idan mutum ya ci abinci da hannu, ya wanke hannu ya ci abinci, yayin da ya kammala cin abincin nan ya wanke hannun shi, in ya wanke hannun shi, to wannan ɗan ruwan da ya rage a hannun shi na laiman nan ya goge fuskan shi da shi, shi ma yana daga cikin abubuwan da yake magance matsalolin fata, kuma yana gyara fuska, yana gyara matsalolin fuska kamar yadda malamai suka kawo. To bayan wannan, insha Allahu a wannan bidiyon za mu faɗi yadda za a haɗa wani abu wanda ake ce masa scrub, kamar scrub zan ce, wanda ake amfani da shi idan kina fama da matsalan ƙuraje a fuska, ko kuma tabo ya miki yawa, ko kuma fatarki tana tattarewa. Insha Allahu in dai kika yi amfani da shi za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tashan, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu kamar yadda muke magana akan ƙuraje ko kuma tabo a fuska, yadda za a magance shi, ko kuma duk wata matsala ta fata, ana iya samun zuma kamar cokali ɗaya, zuma cokali ɗaya, sai a samu cinnamon. Akwai wani abu da ake ce masa cinnamon, wani ɓawo ɓawo-ɓawo yake zuwa, ana ce masa cinnamon ko kuma girfa ko kuma ƙirfat. Turanci ne cinnamon ɗin, Larabci ne ƙirfat, girfa kuma na ga kamar Hausa ce a yanda na fahimta. To sai a samu girfa ko wannan ɗin nan, sai a samu zuma kamar cokali 2, sai a samu cinnamon ɗin nan kamar cokali 1, sai a haɗa su a gauraya su. In aka gauraya su sosai suka gauraya, to wannan haɗin shi ne mutum zai ke ɗauka ko kuma mace za ta ɗauka a shafe fuska da shi. Duk inda matsala take, in tattarewan fuska ne, in tabo ne, in ƙuraje ne, sai a shafe gurin da shi. In aka shafe sai a bar shi aƙalla ya yi kamar minti 40. Idan ya yi kamar minti 40 sai mutum ya wanke. To insha Allahu in dai yana fama da matsalar datti, ƙurajen fuska, tattarewan fuska, to insha Allahu zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Ina fata kuma wanda suka zo kallon bidiyon nan babu tambaya. Idan kuma da tambaya ana iya mana magana domin mu ba da amsa yadda ya kamata insha Allahu. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.